To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake ci gaba da yaƙi a Sudan ta Kudu, kashi 2 cikin 3 na al'ummar ƙasar na buƙatar agajin abincin gaggawa, duk da sabon yunkurin sasanta rikicin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sa hannu kan kasafin kuɗin bana. To shin wane irin sauyi za a gani? Za mu ga yadda masu ba da agaji ke taimakawa 'yan gudun hijira a Kenya ta fannin noma don su samu su ciyar da kansu. A wani abin da ake ganin tarihi ne ake kafawa a autar ƙasashen duniya, wato Sudan ta Kudu. Shugaban ƙasar Salva Kiir yana ganawa da madugun 'yan adawa Riek Machar a yau ɗin nan a karon farko tun 2016. Shekaru 2 da suka wuce ne yarjejeniyar kawo zaman lafiyar da suka kulla ta ruguje, yaƙin basasa kuma ya kacaccala ƙasar. Kashi 2 cikin 3 na mutanen Sudan ta Kudun na buƙatar taimakon abinci a gaggauce, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. An farfaɗo da tattaunawa zaman lahiya, to amma ana ci gaba da yaƙi. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraban Jos.
Suna sharar gona domin noma abincin baɗi, shekarar da ba su da tabbacin za su gani. 'Yan tsiraru ne kaɗai suka rage da ke gyara gonakin nasu. Zaɓi biyu ne ya rage musu, ko dai su mutu saboda tashe-tashen hankali ko kuma saboda yunwa.
Muna aikin gona, amma muna guduwa cikin daji domin ɓuya a wasu lokutan. Duk maƙwabtanmu sun gudu, wasu kuma an kashe su. Ba mu san abin da za mu yi ba.
Akasarin mutanen sun gudu ne zuwa tsakiyar ƙauyen. Hankalinsu ya fi kwanciya idan suna tare, sai dai sun rasa komai nasu. Christine Kaku ta ce an kashe 'yar uwarta, sannan an sace dukkan abincin da suka noma. Yara ne suka fi shan wahala. Matsalar tamowa na ƙaruwa sosai, kuma 'yan kaɗan ne suke iya zuwa asibiti. Albashin nas a nan a yanzu bai wuce kimanin dala 1 ba a wata, kuma babu wata alama da ke nuna rikicin da ake yi zai zo ƙarshe.
Mun ga gidaje da aka ƙona, an ƙona mutane a cikinsu. Akwai labarin mata da yara da aka yi wa fyaɗe. Saƙonmu shi ne a daina faɗa a kuma bar masu aikin agaji su yi aikinsu.
Aikin agaji dai na fuskantar ƙalubale. An kashe ma'aikatan agaji da yawa a nan fiye da ko'ina a duniya. Ba daɗe ba da aka yi wa waɗannan direbobi fashi da makami.
Suna ce mana mu sauko, idan mutum ya ƙi sai su buɗe ƙofar da ƙarfi.
Miliyoyin 'yan Sudan ta Kudun sun gudu zuwa sansanonin 'yan gudun hijira a makwabtan ƙasashe. Ƙasar dai ta jefa jama'arta cikin ƙarin ƙunci. Amma duk inda mutanen suka kalla, arziki ne kwance a ƙasa wanda ba a cin moriyar shi, sai fa rikicin ƙasar ya zo ƙarshe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sa hannu kan kasafin kuɗin bana. A tsakiyar watan Mayun da ya wuce ne majalisun dokokin ƙasar suka amince da kasafin kuɗin wanda ya kai naira tiriliyan 9 da ɗoriya, wata 6 bayan shugaban ya gabatar musu da shi. To sai dai masana tattalin arziki irin su Dr. El Harun Muhammad suna ganin cewa rashin sanya hannu kan kasafin kuɗin a kan lokaci ya yi mummunan tasiri ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Ga abin da ya shaida wa BBC.
Sa hannu da mai girma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a kasafin kuɗi yau ɗin nan bayan watan 6 ya riga ya raba, ya ƙara fitar da rikicin da ke tsakanin shi shugaban ƙasa da 'yan majalisun dattijai. Na biyu, ya sake fito da matsalolin da ƙasa take ciki. Na uku, ya ƙara fitar da cewa ina ne aka dosa. Me amfanin shi wannan kasafin kuɗin da aka sa shi a yau? Wani irin tasiri ake tunani zai yi? Yanzu babban ƙalubalen shine cewa yaya wannan kasafin kuɗin zai warware matsalan kiwon lafiya? Yaya zai warware matsalan ilimi? Yaya wannan kasafin kuɗin zai warware matsalan Tsaro? Yaya wannan kasafin kuɗin zai warware matsalan yunwa da talauci da rashin aikin yi? Waɗannan su ne ƙalubalen da suke fuskantar wannan kasafin kuɗin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu a kai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An koma shari'ar da ake kan cin hanci da rashawa wadda ta shahi kamfanonin man Shell da Eni. Ana zargin su da biyan toshiyar da ta zarta dala miliyan 1 ga 'yan siyasar Najeriya don su samu sayan wata rijiyar mai. In ji Shell, babu tushen hukunta wani, kuma idan ma an biya kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, to ba da sanin kamfanin ba. Yayin da Eni ya ce ya yi amina babu hannun kamfanin ko kuma shugabanninsa a duk wata badakala. A wani matakin da ba a saba gani ba na warware manufa, shugaba Trump ya ce zai sa hannu akan wata doka da zuma ƙyale 'yanci rani su zauna tare da iyalansu a iyakar Mexico. Manufar Mr. Trump ta nuna rashin sassauci ga 'yan gudun hijirar ya sa an raba dubban yara da uwayensu. Yau rana ce ta tunawa da 'yan gudun hijira. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ba a taɓa samun 'yan gudun hijira masu yawa kamar a wannan lokacin ba, wato mutane miliyan 68. Ana kuma ci gaba da fuskantar matsalar samun kuɗaɗen kula da su. To sai dai a sansanin Kakuma da ke Kenya, masu ba da agaji na taimakawa 'yan gudun hijirar a fannin noma don su zama masu dogaro da kansu. Ga Alhaji Jorukul Bali da ƙarin bayani.
Alphonsine Nzeyimana ta gudo ne daga Burundi. Tana daga cikin 'yan gudun hijirar da ke ƙoƙarin inganta rayuwarsu ta hanyar noma. A gonarta tana noma kayan lambun da ke da farin jini a tsakanin 'yan gudun hijirar Burundi da na Congo. Ta ce kama wannan sana'a ya taimaka mata sosai.
Hii mboga inatusaidia. Mimi nimebadilika
Wannan amfanin gona yana taimaka mana a zahirin gaskiya. Ina raba shi gida biyu ne. Kashi ɗaya ina amfani da shi wajen girki. Na biyun kuma ina sayar da shi a kasuwa. Ina sayan nama da kuɗin da na samu, sannan ina ajiye sauran domin inganta rayuwata.
Shekaru 3 da suka wuce ne dai aka ƙaddamar da wannan shiri, kuma a lokacin a gona ɗaya mai faɗin eka 1 ce ake noman. Yanzu manoma 650 ne ke da hannu a shirin. Sai dai akwai ƙarancin ruwan sama a yankin Kakuma. Saboda haka yawancin kuɗaɗen tafiyar da shirin ana kashe su ne wajen samar da hanyoyin ban ruwa da kuma tankokin ruwa. Haka kuma ana ba manoman iri da maganin kashe ƙwari da kuma takin zamani. Masu ba da agaji dai sun ce kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
A kakar bara kaɗai mun yi cinikin fiye da dala 10,000, kuma idan muna noman rani sau biyu zuwa uku a shekara, to za mu samu kimanin dala 30,000.
Ana sa ran a nan gaba manoman za su tafiyar da baki ɗayan shirin noman ranin da kansu, kuma ana da kyakkyawan fata cewa shirin zai yi nasara ta hanyar samar musu da abinci da kuma kuɗaɗe.
To a ci gaba da gasar cin kofin duniya ta ƙwallon ƙafa da ake yi a Rasha, ɗazu-ɗazun da aka kammala wasa tsakanin Spain da Iran. Spain ce ta yi nasara da ci 1-0. David Silva ne ya fara samun dama ta ciwa Spain ƙwallo, amma ba ta samu ba. Daga bisani Diego Costa na Atletico Madrid ya zira ƙwallon da ya ba Spain ɗin nasara. To tun farko a yau kuma an yi karawa biyu tsakanin Uruguay da Saudiya, Portugal kuma da Morocco. Domin ƙarin bayani bari mu waiwayi wakilinmu a Rashar, Ali Abdullahi Tanko.
To a yau dai an riga an kammala wasanni biyu a gasar cin kofin duniya, kuma duka wasanni biyun sakamakonsu ya zama iri ɗaya ne, inda Portugal ta samu galaba akan Morocco da ci ɗaya mai ban haushi, wanda Ronaldo shine ya ci ƙwallon. A yanzu a wannan gasa ya ci ƙwallaye huɗu shi kaɗai kenan. A don haka yana kan hanyarsa ta samun kyautar wato takalmin ƙwallo, wanda shi wannan takalmi na zinare ne. Sannan kuma ita ma Saudiya ta samu rashin nasara a wasanta da Uruguay, inda Luis Suarez ya ci ƙwallo a wasansa na 100. Hakan ya nuna cewar da Morocco da Saudiya dukkaninsu an fitar da su daga cikin wannan gasar.
To Madalla Aliyu, za ku samu duka waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.